Abin da ya faru, na ji kafa faɗa abubuwan kusan haka ne, amma akwai abin da ba kowa ne ya sani ba da shi ya fi zama cewa adalci. Na farko, kamar yadda ka faɗa, an ba da kujeru guda biyar. A matsayina na shugaba, duk da aka bayar bara an ba mu, bana ma an bayar, ina cewa ni ban da interest a kai, saboda na taɓa zuwa, duk da cewa zuwan a tun kan a yi mana shugabanci ne ma na je. Amma duk da haka in aka zo nakan cewa ni ban da interest, a zo da waɗanda ba su taɓa zuwa ba su shiga su nema magame Allah zai. Haka aka yi bara, bana ma za mu yi meeting a SSG office, to meeting ɗin sai aka ɗaga shi. To kuma sai ga umarni daga ofishin gwamna, an kira ni an ce ana so gwamna ya ba mu kujeru guda biyar da SSR da SR. Saboda haka ana buƙatar lalle lalle a yau ɗin nan ne ƙoƙari zuwa yamma na kawo passport ɗin waɗannan mutanen.
Guda
Sharaɗin shi ne duk wanda bai da passport kar a saka shi a cikin wanda za su nemi wannan kujera. Na ce to shikenan. Na sanar a group, dama mutane ba su gama watsewa ba, za mu yi taro a SSG office. To sai mutane na ba da time, na ce a koma, wanda ma bai zo ba ya zo, akwai kujerun hajji da aka bayar guda kaza slot. Aka zo, na ba da isasshen time, mutane aka taru sosai. Kuma a group din na faɗi cewa a lalle lalle mutane su halatta. Da aka zo gurin sai na ce to ga abin da yake, kujeru biyar ne, an ce SSR guda uku, SR guda biyu. Amma tun da duk tare muke a haɗen, menene shawarar? Sai shawarar da mutane suka karkata a kanta shine a ɗau guda ɗaya a bawa mata.
A dunkule.
A haɗa su da SSR da SR ɗin mata, ya kasance sun a cikin su duk wanda Allah ya bawa shi kenan. In aka kaɗa ta cikin maza ba lallai ma ta samu ba.
Haka ne.
Biyu kuma a ba SSR, biyu a ba SR. Na ce na tara mutane, na ce wannan tsarin da aka zo da shi kun yarda da shawarar nan? Kaso 90 cikin 100 suka ce sun yarda.
Sun amince.
Na ce to shikenan, a je a zana ƙuri'a, mata su ware a musu tasu, SSR su ware, SR su ware. Wanda na bari su screening ɗin maza SSR, su na bari su screening na mata. To su kuma sai suka ce wa mata duk wanda ta san ba ta da shi kar ma ta shiga. To matan aka fara yi wa, an tantance SSR za a yi musu na maza. Sai aka ce a fara yi wa matan. To shine muka yi ƙuri'a guda bakwai ce, su bakwai ne wanda ba su taɓa zuwa ba kuma sun ce suna da passport. Wanda na sa a tantance su aka ce duk suna da shi. Ita an ce har rantsewa ce tana da shi, yana gida, za ta je ta ɗauko. To sai aka fara ta kansu, ana yi ta ɗauka, aka tattaya ta munna. Sai muka koma kan SSR. Na kirawo hansu free ofishin gwamna, na ce mutum zai iya shiga ko da gobe zai samu ko kuma yau zai ci kuci ya samo shi. Ya ce min umarnin da gwamna ya bashi zai bi ko namu, shi abin da aka ce masa kenan, kuma akan abin da yake kenan, idan ba mu kawo masa yanzu ba ko me ya faru babu ruwansa, shi dai ga abin da aka ce masa. To wanda a waya ya nuna nasa ya tafi ya ɗauko a gida. To sai nake cewa ina Aujara take? Sai aka ce ai ta tafi ta ɗauko. Sai na kira ta a waya.
Ita ta nuna nata a waya kafin ta tafi?
Bata nuna ba. Bata nuna, ai ba ni na yi screening ba, kwamitin da suka yi screening din ba su ce min ba ta da shi ba, ba su ce bata nuna a waya ba.
Na gane.
To sai na kirawo ta a waya bata ɗaga ba. Sai na kira wanda ya ɗauke ta, shine mataimakina. Sai na ce ina Aujara, ka turo min da hoton passport ɗinta saboda mutane su tabbatar cewa tana da shi, kada kuma ba mu sani ko ba ta da shi kuma a zo gashi abin ya dawo baya. Sai ya ce to bari ya kira ta, sai gashi ta kira. Sai na ce Aujara, ki turo min da hoton passport ɗinki kafin ki kawo, in kuma yanzu yanzu za ki kawo dai ina jira dai zan haɗa na je na kai. Sai ta ce ai ko yana Katsina ta tafi. Na ce a'a Aujara, zan gaya miki gaskiya, in dai har kin san baki da shi kika shiga, ki sa daga Katsina a turo miki da hoton sa yanzu ki turo min, zan miki uzuri daga nan har ƙarfe 6 ko magariba ma zan jira har sai kin kawo sannan zan je nan. Sai ta ce ai yanzu ta tafi Katsina, ko wanda za a turo mata waye dai. To sai na fuskanci kamar ba ta da shi, sai na kira su wa'ancan din mataimakiya, na ce idan fa Aujara ba fata da passport ɗin nan babu yadda za a yi, ga wanda suke da passport a guri kuma ita mu bari ta tafi cuku-cuku sama da mutum 100 da wani abu, kowa ya haƙura ita kaɗai, kuma matan nan a zuwa yi musu haka. Na ce in dai ba ta da shi wallahi sai an sake, tunda duk gasu ba su tafi ba, sai an sake wannan abun, wanda yake da shi ai shi Allah ya ba na karɓa. Sai suka fara inda inda ai kaza kaza. Na ce wallahi idan aka wuce ƙarfe 6 wallahi bata kawo ba, duk wanda suke a nan wallahi za a sake karkaɗan nan. Gashi ma suna cewa su In ma ba ta da shi sun bawa wancan. Na ce a'a, ni ba ruwana da an bawa wance, sai an zo abu ne za a yi shi a bisa ka'ida ga abin da aka ce. To ƙarshe dai suka ce gashi nan za ta kawo, na ce shi kenan. Ta je ta zo da passport, tana kawowa na karɓa, sai na ga ba hoton ta ba ne ba sun, na ce wannan ai ba naki ba ne. Sai ta ce na mahaifiyarki ne. Na ce idan na mahaifiyarki ne, ba mu da hurumin da za a zo da ka'idoji ki ɗauko ki ce gashi na mahaifiyarki. Abin da na sani shine zuwa yamma ki je ki kana ki, in kin kawo in na kai za ki iya zuwa Pilgrim sai ki ce musu sunanki, ni ma zan iya ma zuwa a ce wannan shine naki, mahaifiyarki suka kika bawa, za su yaba miki su. Ka gane?
Na fahimta.
To yanda muka yi da ita kenan, suka zo aka tare ana Amir kaza kaza, na ce na rantse da Qur'ani ba zan canza akan abin da yake na adalci ba, ba zan musaran ku ba. Dukansu suka haƙura, aka ba ta haƙuri, haka Allah ya tsara, tun da kin san baki da ciki ya haƙuri waye waye. Sai yadda ta haƙura. Aka zo aka ce su an bawa Fauziya, na ce a'a. Duk wanda yake da haƙƙi a ciki, akwai wata Rauda da ta ce ita za ta je ta ɗauko, na ce ki je ki ɗauko. Suka ja ta gefe suka ce ta yi haƙuri, sauran na yi musu screening, ɗaya nata ya expire, ɗaya ita ma ta ce yana gida, alamun dai ba ta da shi, ne musu screening. Sai zama ita kaɗai ce take da shi, Fauziya. Sai mutum biyu da suka ce yana gida kuma sun ce su sun haƙura sun ban mata.
Na fahimta.
Kun yadda, kun yadda. Gaba ɗaya tana gurin ita ma a wajen. Sai ya ce to shikenan, tunda kun yadda dama ai ku za a yi wa. Kawo passport ɗinki, sai na karɓa. Sai suka ce to tunda aka yi haka an sa mata rai a rashin sani, to suna su sun ban mata, shekara mai zuwa an zo kawai automatic kawai ita za a saka in dai an samu slot na mata. Na ce ban yadda ba. Na ce kun san me yasa na ce ban yadda ba? Suka ce a'a. Na ce a yi a rubuce.
Yawwa.
Idan ba a yi rubutu ba, watakila lokacin ni ba na rayu. Ko kuma ba SSR ba ne ni, ko ba ni ne shugaba ba. Ta yaya za a yi aiwatar da wannan abun?
Haka ne.
Aka ce kuma haka ne, aka ɗauko takarda duk matan da suke gun aka rubuta cewa sakamakon kaza da kaza da ya faru, yanzu an ban mata, baɗin Allah ya kai mu in an samu kujera ko ɗaya ce ta mata, ita za a bar wata tafi. A gaban shaidu kamar haka duk aka sa sunan su, na ce su signing, mu ma duk aka sa sunan mazan da suka rage a gun aka yi signing. Na karɓi takarda na ce zan sa a group ne voice. Aka gama wannan, bayan an tafi sai ta kira Hoto take ce masa ai an bata kujera, na canza sunanta kaza kaza, gashi gashi.
Ta kai
Sai na ji labari, sai na kira Hotoro a waya. Na ce Hotoro, an ce min ka kira Auda ka ce ta kawo passport ɗinta ko an zalunce ta ko waye. Kalmar da ya ce mai ce da Allah kira wuta ka haɗa conference. Kawai sai na kira wuta, ina kira ta ɗaga, sai na ce conference ne tare da Hotoro. Sai ce ke Aujara, ni na kira ki ko ke kika kira ni? Ta ce ita ta kira shi. Me kika ce min? Kaza. Na ce to bari ka ji yadda aka yi. Na bashi wannan labarin, ya ce shi ma the same thing, irin wannan abubuwan labarin yadda muka fitar cewa lallai mai passport ne zai shiga, su ma a forum ɗinsu da SSA ko kwamishoni abin da suka yi kenan, duk wanda bai da passport ko kuma ya taɓa zuwa baya ciki, haka suka yi su ma. Wanda ya gaya mata cewa an ce zuwa gobe ƙarfe 2, irin wanda gwamna ya ba individual mutane, kuma za a iya ba wa mutum bai shi da passport, zai iya zuwa ya cikon sai nema, amma abu na jama'an aka ce an buɗa shi zai iya zama an samu delay. Ka gane? Yawwa, to wannan abun shine a taƙaice. Til ba ta hakura ba, ta ci gaba da bibiya can, wancan ya kira ni, wancan ya kira ni. Na ce wallahi ba zan sauka akan abin da yake na gaskiya ba. Ko me zai faru, kowa za ta gaya sai ta gaya masa. Ita bata isa ta kira ni baye, inda rashin gaskiya ne za ta kira ni, za ta zo inda nake, za ta yi kaza. To wannan dai kar ka daɗa kar ka rage, shine abin da ya faru.
Amma wajen yin bayani kafin a shiga, wasu rahotanni sun ce an yi wa SR, SR da maza da SR, SSR aka musu bayani kuma haka aka bi. Amma su matan an ce wai mantawa aka yi, ba a gaya musu cewar in ma kin san baki da fasfo kake shiga ba, har sai da aka kwaɗa ƙuri'an nan ta ɗauka, sannan sai aka fara magana to fa duk wanda bai da fasfo ko kin samu kin san cewar ba kujerar ki bace. Wai an manta. Ni na samu wannan ruwayar. Sannan abu na biyu, na samu batun cewar an ce wai za ta, wato an ce wai ita wannan da aka ba Fauziya kujerar ta bata wai 500,000, kuma ta yi haƙuri, dukkanin su mata kamar yadda ka faɗa sun janye mata, shekara mai zuwa in dai da rai za ta tafi kai tsaye, sun bar mata kujera. Shi ma wannan kaga wata gaba ce da za ta zama alamar tambaya, kuɗi da aka ce za a bata na me, duk da dai a zargi ne da sauransu.
To in ma za a ce dai kaga ni dai ba wanda ya magana da ni. Ai a ce ni an zo an ce min zan ba da kuɗi ko na ce Fauziya ba ta kuɗi ko na ce kaza, ba wanda ne wannan magana da shi. Duka ni ban da interest kan kuwa, kuma maganar a ce ba a ce kaza ba. Ai duka na tara su na ce sai ne passport.
Tun kafin a yi.
Wanda ya je babu shi tun kafin a yi. Su ma kuma an yi haka ta rantsi. Shi sa ana yin ta tafi a gurguje irin za ta je ta nemo.
Za ta je ta ɗauko.
Sannan magana kuɗi kuma ka tambaya ni an yi magana kuɗi da ni, ba wanda ya yi magana kuɗi akan cewa wai za a ba wace ko wancan. Kuma sun yi can mai bi tsakanin su ne watakila da take ganin ko irin da tausayi a ce ta ɗauka kuma yanzu ba ita bace.
Na fahimta.
Watakila ita da ta cika sharaɗan za ta ji zafi akan abun, watakila sai ta ji tausayi ta ce za ta bata wani abu don ta rage mata raɗaɗi, ko watakila ta sa kuɗi za ta je ta yi passport ko wane ne. Amma ni dai ta ɓangare na ba wanda ya sai ga ƙofa, hatta shugabannin ma da suka zo aka ce musu ne na rantsi da Allah ba wanda ya sai sauke daga kan abin da yake na adalci na gaskiya.
Akwai batun cewar shi wannan passport da aka karɓa da aka ce za a bayar, kamar yadda yanzu ka faɗa a bayanin da ka ban, ka ce ta yi ƙoƙari ta je ta kawo, amma na mahaifiyarta ne ba nata ba. Wasu suna ganin cewar
Ta ce na kalli hoto na ga ba nata ba ne.
nata Eh.
Yawwa.
To amma dai ta zo da passport amma ba nata ba ne, tunda ka duba hoto ba hotonta ba ne, maybe suna ma ba nata ba ne.
Eh, duka ba nata ba.
To wasu suke ganin cewar wai kamar idan an ba da kujerar nan gwamna ya bayar, zance ya gama. Abu mafi wahala shine musamman a ba da ita irin mutane haka, ɗaruruwan mutane kamar ku SR ɗin, a ce mutum dai Allah ya zaɓe shi ya bashi, kai ka samu nasara ka ɗauka. To ana ganin zance kawai ya riga ya ƙare, kujera ta zama taka. In ka so ka tafi, in ka so ka tura ƙaninka, in ka so ka tura mamaka, in ka so ma ka ce gwamna ba na son kujerar nan ni ku riƙe na ba muku, duk da kai ka samu. Saboda ana ganin a yanzu ta zama mallakin ka, gwamna ya miko ta ungo kuma aka ka cinci kuma ka samu, ta riga ta zama taka. Ka ɓata lokaci ka lalata kujerarka, ka sai da kujerarka, ka ba wani kujerarka, ka hau kujerarka ka tafi, duk wannan naka ne, taka ce da yanzu duk abin da ka so kai da ita. Wasu sai suke ganin wannan bai isa dalili ba tunda kujerar ta zama tata kawai, duk ma passport ɗin wanda ta kawo a karɓe shi shikenan aje ita ta bayar, ai ba takura mata akai ba.
Kamar mutum ne yanzu a ce ba shi da appointment, sai ce shi jami'in gwamnati ne, kuma ya ce sai an ba shi albashi. Ai sai da aka ce sai wanda ya cika sharaɗi kaza, kuma bata cika sharaɗin ba ta yi ƙarya, ta tafi aka ce ta kawo, ta ce za ta kawo ɗin, kuma ta je ba ta da shi ta kaga, kuma wanda suke gurin sun cika sharaɗi sama da mutum shida, su sai a karya wancan abin da aka yi na mutum 100 da wani abu, ita kuma a goyi bayanta. Shi sa ai a baya na ce maka na ce ta je ta zo da nata daga nan zuwa ƙarfe 6, in ta zo da nata in an kai sai ta canza ta saka na mahaifiyar nata. Saboda ita kanta ba ta yi kanta adalci ba da ta san ba ta da shi, wanda wasu sun koma gefe, ita kuma ta zo ta shiga kuma ta ɗauka take ƙoƙarin ta tafi ta yi, wanda ni kuma umarnin da aka gaya min na gwamna daga ofishin gwamna da shi zan yi amfani ba da umarnin ta ba.
To amma a wannan gabar Alai Amir, tunda ta kawo na mahaifiyar ta kamar yadda yanzu ka ba da misali, ka karɓe shi a matsayin eh gashi ta kawo, nan da wasu awanni kuma sai ta zo da nata sai a zame na mahaifiyar.
Ba karɓa ne na ce ba ban ma karɓa ba.
Na.
Tana wannan na ce a buɗe, ana buɗewa na ce ba naki ba ne. Ki je ki zo da naki.
Na.
Ai ban karɓa saboda a gaban mutum shidan duk ba su yarda ba matan. Idan da misali wannan matan duka da aka yi sun ce Amiru mun yarda a bar mata ta sa na mahaifiyarta ko ta je ta cuku-cuku ta yau, ni kuma sai na kira ofishin gwamna in ce kamar yadda kuka ce kai ya wuce ƙarfe 6 lallai yau na kawo su, ga wata ta shiga bata cika sharaɗi ba amma sun ban mata ta je ta yau zuwa gobe mu kawo ko jibi, wataƙila su ce eh ko kuma su ce a'a, in aka sake aka ce gobe ko jibi za a iya asarar kujera. Sun yadda duka cewa a yi asarar kujerar ko ba a yi ba, haka ban yadda a ce a yi kaza, amma su dukkan su ba wanda ya goyi bayan cewa ya yadda a saka na mahaifiyarta, a saka wanda ta kawo.
A sauran mata su shida ɗin.
A sauran matan duka ba guda ɗaya da ta goyi bayan.